Bismillahirrahmanirrahim. Ɗan waye? Babi na 23. Ta ce, a yi min afuwa yallaɓai, Fatima na ciki, haka ɗiyarka Izzat. Saboda haka in ba za ka damu ba mu shiga daga ciki. Yaidam ya ce ki shiga ki ce zan shigo. Ta ce to, ta shiga ta sanar da ita. Cikin tafkeken hijab ya shigo ya same ta. Ta yi masa girma ta manyanta. Zuciyarsa ta rinƙa bugawa da sauri. Ya zauna kan lallausar daddumar da aka shimfiɗa masa, duka suka gaida shi. Ya yi murmushi ya dubi Izzatu ya ce, Izzatu ‘yata, yau Allah ya dawo min da farin cikina. Fatima, mai ya sa ba ki sada ni da ‘yata ba? Idanun Izzatu suka rinƙa zubar da hawaye, ina ma tana da kunne da ta ji muryar mahaifinta. Ya sa hannu ya dafa kafaɗunta, tausayinta yake ji, dama kurma suka haifa ko daga baya abin ya same ta? Mahaifiyarta ta warware masa komai, ya dafa kanta ya ce, ke ‘yata ce, ni ne mahaifinki. Zan fitar da ke waje a yi miki aiki tun da girmanki abin ya same ki, ƙila ki ji a nan gaba. Mahaifin Mustapha mutumina ne, muna harkar business tare, shi ya sanar min da labarinki. Kada ki damu, sarki da kansa bayan ya musulunta ya karɓe ki a matsayin jikarsa ya kuma yi nadamar abin da ya faru. To an ce kin rasu, kin ga ya za a yi? Laifin Sallau ne, shi ne annamimin, shi yake haɗa komai, kuma zai amshi hukunci daidai da laifinsa. Ya kalle ta, kina da ɗan uwanki Khalid, ita kam Umma tana jin tausayin kanta, domin soyayya ba ta tsufa, sai dai masoyan su tsufa. Ya miƙe, ita ma Izzat ta miƙe, ya riƙe hannunta suka yi fesin juna, ya ce zan tafi, ta ce tare za mu je, ina son ganin 'yan uwana da dangin mahaifina. Ya ce yau ranar farin ciki ne dama, yau mai martaba zai dawo daga Umara, suka fice. Umma ta ji daɗi mai tsara zuciya, dama irin wannan lokacin zai zo cikin sauƙi, lalle Allah yana amsa addu'ar bayinsa. Haƙiƙa haƙuri magani ne, tabbas ta yarda, kamar yacce aka san gidan sarauta haka shi ma gidan su Musbahu yake. Kowa gaisuwa yake wa Yarima Musbahu. Kai tsaye ɗakin mahaifiyarsa ya shiga, tana zaune tana lazumi suka shiga. Ta idar da sallah ta juyo ta dubi Yarima Musbahu, suka yi murmushi ta ce a tare kuke da baƙuwa? Ya ce Izzatu ce. Zaro ido ta yi waje, kai ita ce ta girma haka, lalle girman ɗan mutum babu wuya. Ta rinƙa girgiza kai ta ce taso ki zo, dama na san dole sai kin neme mu wata rana. Ya ce ba ta ji, kurma ce. Ta yi salati, ikon Allah, ta ce to dama haka take. Ta yi mata alama da hannunta ta taho ta rungume ta, nan da nan labarin zuwan Izzat ya karaɗe cikin gida. Khalid ya taho da gudu ya rungume ta, ta ji ƙaunar kamar yacce take son Surayya. Murna sosai suke, Suhaila ta ga Izzat a matsayin 'yar mijinta, dama sun san juna dalilin Ruƙayya ƙawayen Surayya. Ganin murnar mijinta ya sa ta ita ma ta yi. A nan gidan ta kwana, kowa nuna mata ƙauna yake. A ranar sarki ya iso Kaltungo. Washegari sarki ya gaji kallonsa, kallo ɗaya ya yi mata ya tabbatar jininsu ce, lokaci ƙanƙani ya ji wani irin so da ƙaunar Izzatu. Ta ce ranka ya daɗe, ya kalle ta, tausayin rashin jin maganarta ya sauka cikin zuciyarsa. Ya kalle ta ya motsa bakinsa ya ce, Izzat ke jinina ce, jikata ce, wacce nake so da ƙauna. Duk abin da ya faru ya faru ne a lokacin jahiliyya, don a lokacin ban musulunta ba ina addinin kaka da kakanni. Muna bauta wa kamar ku a wancan lokacin, a yanzu Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya ceci rayuwarmu. Mun zama cikakkun musulmai masu riƙo da addinin gaskiya, addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina nadamar abin da na aikata wa Musbahu ɗana, wanda shi ya karɓi Musulunci tun yana ƙuruciya. Ina jin kunyar dangin mahaifiyarki, na kashe babban malami, Malam Yusufa, inda da taimakonsa Musulunci ya mamaye garina wato Kaltungo. Ga shi har mun kai lokacin da ake mana kirari garin malam da malama, in ka ga jahili baƙo ne. Ta ɗaga kai ta kalli kakanta ta gode wa Allah da ta riske su a matsayin musulmai ba masu addinin gargajiya ba. Ko da sarki ya fita sai da Izzat ta je har fada ta yi gaisuwa, ranar yawo ta rinƙa yi cikin gidan sarauta guri-guri. Ko'ina suna tare da Anty Suhaila, don dama sun san juna. Sun zama tamkar ƙawaye, kuma tana jin ƙaunar 'ya'yan mijin nata. Kwanan Izzat 2 su ummanta suka zo, haƙiƙa sun ga karamci, sun ga irin gatan da ake nuna wa 'yarta. Abinki da zuciyar mace har ta share duk abin da ya faru a baya, har fada suka je gaida sarki. Ana gobe za su koma Kano, ranar mahaifin su Surayya ya zo, a ranar suka haɗu da Alhaji Musbahu. Sun haɗu ya yi godiya bisa karamcin da ya nuna wa ɗiyarsa, ya yi godiya mai tarin yawa don har wajen sarki ya kai shi a matsayin mijin uwar Izzatu mariƙinta.
Sarki ya yi masa alheri sosai tare da yaba masa. Washegari da suka taho a can suka bar Izzatu, hankalin Umma ya kwanta, dangin Izzat sun amshe ta a matsayin 'ya. Yanzu Izzat ta san ko ita 'yar waye. Suna zaune ita da Anty Suhaila suna hira, take ba ta labarin Mustapha. Ta yi murmushi ta ce, yanzu sai ya zo a yi batun aure tun da kin dawo cikin danginki. Ta ɗan rufe ido ta ce, Anty, Mustapha na mai kyau ne, sai kin gan shi. Ta ce, a'a, kin rufe fuska Izzatu, ai ni kamar ƙaramar uwa ce kuma akwai. A lokacin mai gidan ya shigo ya dube su cike da kulawa ya ce, ‘Ya da uwa hirar me ake? Ta yi murmushi ta ce, wannan hirar uwa da 'yar ce. Ya ji daɗi. Suhaila, kin ga kin auri tsoho ko? Ta yi murmushi ta ce, kai ne mijina zaɓin Allah, zan yi maka biyayya muddin raina, zan rungumi 'ya'yanka yadda ka riƙe ni amana. Dama can ni ce matarka kai ne mijina, ka cire son Fatima a ranka kamar yacce na fidda Mubarak. Ya yi murmushi ya kalli Izzat fuska ta fuska ya ce, Yaya, babbar yaya. Ta yi murmushi. Tana kwance ta buɗe wayarta wacce tun da ta zo ta rufe ta saboda ba ta buƙatar damuwa, kuma dama ta yi alƙawari a ranta sai komai ya zama normal za ta buɗe. Tana buɗewa text ya rinƙa shigowa, tana karantawa tana dariya, don tana jin daɗin kalamansa. Anya Mustapha ba karatun iya tsara mace ya yi ba? Ba ta gajiya da karatun irin waɗannan saƙonnin nashi. A natse ta dinga tura saƙonni amma shiru babu amsa. Ta san ya yi fushi ne. Da yamma ta yi shigar sarakai gefe da gefenta kuyangi ke zaune. Wayarta da ke ƙasa ta ga tana haske. Ɗaya daga cikin kuyanginta suka miƙo mata, ta karɓa ta ga masoyinta ne. Ta ɗan zabura kaɗan don abin ya ba ta mamaki. Ta rubuta masa, a ina kake hasken zuciyata? Ya ce, ga ni a ƙofar gidan sarki. Ta ce, yanzu zan shigo da kai. Ta yi musu magana ta miƙe zuwa gurin Anty Suhaila ta sanar da ita. Tuni an shigo da shi wani ƙasaitaccen falo, wanda ya sha zanen tambarin sarauta, shi da Alfa da Faisal aka rinƙa shigo musu da nau'ikan kayan abinci da na gargajiya da na zamani. Lemuka iri-iri. Alfa ya ce, ka ga kamar kun san da zuwarmu. Sun ci sun yi hani'an. Gimbiya Izzat ta iso, ya salam, kuyangi na bin ta, ta iso ta zauna suka gyara mata zaman riga. Sannan suka juya, wani daɗi ya mamaye zuciyar Mustapha. Alfa sarkin tsokana ya ɗaga hannu ya yi alama da bakinsa ya ce, ranki ya daɗe Gimbiya Izzat. Ta yi murmushi ta dubi Mustapha ta ce, sannunku da zuwa, kun sha hanya. Suka yi murmushi ta ce, Abba na yana gari, Allah ya taimake ku, gobe za mu wuce Abuja. Mustapha ya ce, me yasa kika rufe wayarki? Ta yi murmushi ta ce, na turo da saƙo baka bani amsa ba, ina 'yar fushi. Ya ce, 'yar fushi kuma? Ta ɗaga kai, ban san ta ba. Sai ta harare shi ta kau da kai. Ya yi murmushi ta juyo ya ce, ta ce tana gaida ke. Ta ce ba na amsawa. Ai gaba ɗaya sai suka yi dariya. Ita ko dariyar ta ba ta haushi ta ce, ba na son gulma. Ku masu kunne kun fiye gulma. To mene ne abin dariya? Faisal ya miƙe shi da Alfa suka fice da dariyar 'yar kurma. Mustapha ya ce, kada ki damu. Ni ke ɗaya kin ishe ni, na faɗa miki ƙanwata ce. Ta yi murmushi ta ce, masoyina, ka ga gidanmu, asalina? Ya murmushi ya ce, kin fito daga babban gida, ni ne ba a san asalina ba, ko ni ɗin ɗan waye? Ta yi murmushi ta ce, kada ka damu Mustina, ni ina son ka. Ko ba ka da kowa zan zamar maka kowa, ina roƙonka da ka sa haka a cikin ranka. Mustapha, son ka ya zama jinin jikina, ina son ka ko ba ka da kowa ba ka da komai, ka ji? Sai idanuwanta suka cicciko. Ta ce, kai ɗa ne mai kyan salsala, ina ji a jikina na yi zaɓen miji na gari, wanda 'ya'yana za su yi alfahari da fitowa daga tsatsonsa. Ya ce, na yarda kina so na. Ta ce, ka yi min alƙawari. Ya dube ta ya ce, na me? Ta ce, ina son ka, ba na son wata ta raba mu. Ka yi min alƙawari ba za ka yi min kishiya ba. Ya shiru ya ce, ki ji ni ki yarda da ni, ba ni da burin haɗa ki da kowa. Ke ɗaya kin ishe ni rayuwa, to amma alƙawari wani abu ne mai zaman kansa. Saboda haka kana taka Allah yana nashi, na Allah shi ne gaskiya. Kada mu yi wa Ubangijinmu shishshigi, saboda ba mu san abin da Allah ya tsara mana ba. Ta kalle shi ta ce, kana son ka ce min kai mijin mata da yawa ne? To ka sani ba zan ce ba zan aure ka ba don ina son ka, amma wallahi ina da kishi musamman ma a kanka. Ya yi dariya ya ce, ai dama duk mutum za a same shi da kishi. Ta dube shi ta ce, bari in sanar da Abbana sai ku gaisa. Ta fice cike da rangaji wanda yake halittar ta ce haka. Cikin wata ƙasaitacciyar fada suka tarar da mahaifin nata, tabbas kana ganin sa ka san shi ne babanta. Don sun yi kama, sai dai ya yi ƙuruciya a ce Izzat 'yarsa ce, ikon Allah. Suka zube gaban sirikinsu, ya miƙa musu hannu, duk suka ɓoye hannunsu don girmamawa. Shi ya yi musu kallon tsanaki ya ce, waye Mustapha a cikinku? Ya yi murmushi ya gano sirikin nasa ya ce, mun gama magana da mahaifinka, na baka 'yata Izzatu.
Sai dai ina son zan fita da ita domin akwai yiwuwar za ta warke tun da daga baya ta samu larurar, sannan tana iya jin ƙarar jirgi, ina ganin za mu yi magana da baban naka don mu shirya komai. Suka yi godiya, sun jima suna hira ya sa aka kai su masauki don sai gobe za su wuce. Har fada suka je suka kwashi gaisuwa har gurin kakar Izzatu, ta yaba da mijin jikar tata, aka kai shi ɓangaren Anty Suhaila don su gaisa. Ido biyu ya haɗu, ta gane Mustapha Mubarak ne, shi ne ya gane ta, wato baban Izzat take aure. Ta yi murmushi suka gaisa a girmama juna, ta ce ina Barek? Ya yi murmushi yana nan, ta ce to Musti, Izzatu 'yata ce, a riƙe min ita. Ya yi murmushi, Izzatu ta ce anty kin san shi ne? Ta ce abokin yayana ne. Ta ce wa? Ta ce Mubarak. Ta kaɗa kai, an girmama su an karrama su sai washegari suka nufo Kano, cike da murnar karamcin da aka yi musu. Washegari ya shirya ya koma ƙasar Turkey, cike da murnar cikar burinsa na samun yarinyar da yake so. Kuma a ransa ya soma samun kwanciyar hankali, kasancewarsa yana addu'a a kan lamarinsa. Shi ɗin ustaz ne, yana da ilimin addini sosai. Ma da Mubarak zaune suna hira a kan irin hidimar da Widiyan take musu, ya ce ma, ita haka Allah ya yi ta dama ita tana son taimakon wanda ta fi. Ma ta ce kullum addu'a nake Allah ya ba ta cikar burinta, ya ce amin. Da yamma Mubarak ya samu mahaifinsa Malam Bala ya ce Baba dama maganar yarinyar da nake nema ne. Ina so ka je ka gana da iyayenta. Ya ce masha Allah, ina ka samo 'yar? Ya sosa ƙeya, 'yar uwar Widiyan ce Wisal. Malam Bala ya ce ina jiye maka bambancin mu da su. Na farko ba cikakkun Hausawa ba ne, na biyu masu kuɗi ne. Ka duba abin da Hajiya Hadiza ta yi mana, ba na son mu kai kanmu inda za a wulaƙanta mu. Ya ce Baba kowa da ra'ayinsa, su yarinyar tana so na, kuma babanta musulmi ne ɗan ƙasar Turkey, mahaifiyarta Bahaushiya ce. Kuma ka ga nagartar 'yar uwarta. Ya ce to na ji, zan kuma yi tunani sannan mu yi shawara da mahaifiyarka. Amma duk da haka na fi so mu gama da shari'ar nan don ita ce a zuciyata. Ya yi murmushi ya ce Baba ka daina saka wannan maganar a mizanin da zai dame ka. Matar nan ba ta da cikakkiyar hankali. Ya gyaɗa kai ya ce haka ne. Amma ita shari'a saɓanin hankali ce. Ya ce to Allah ya shige mana gaba. Ya ce amin. Duniya rawar 'yan mata, gaba ya koma baya, Hajiya Hadiza rayuwa ta afka musu. Domin hukumar cin hanci da rashawa ta cafke mijinta don ya yi babakere kan wasu biliyoyin nairori wanda tuni sun cafke shi har suka miƙa shi kotu. Hankalin iyalinsa duk ya tashi, yacce za a yi belinsa ma ya gagara. Hajiya Hadiza duk abin da take da shi ta fito da shi wajen rabawa malamai da bokaye don a saki mijinta. Allah sarki ma hankalinta ya tashi sosai ta je ta jajanta mata cike da tashin hankali. Ita da kanta ta ji kunya saboda duk ƙawayen nata sun soma zuƙewa. To masu sauraro.